Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana wa qa'idana wa qurrata a'yunina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya jama'atul muslimin, babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki cikin littafinsa, haka ma a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantatta, sun kwaɗaitar da mu akan yin aure. Wanda yake wannan matsala ta aure matsala ce mai girma, babu ko shakka. In kunta taliyan bi kitabillahi azza wa jalla, idan ka kasance mai karatun littafin Allah Maɗaukakin sarki, za ka samu ayoyi masu yawa da ke bayani akan matsalar aure. Haka ma wa in kunta tali'an fi sunan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan ka kasance mai bincike mai yawan lura a cikin sunnonin Annabi Muhammad, za ka samu hadisai ingantattu daga bakin Annabi Muhammad da ke kwaɗaitar da mu akan yin aure. Haka ma wa ya kamata mai aura, ya ya kamata a yi auren shi ma, ya ya kamata a tafiyar da auren tun kafin a yi, haka ma bayan an yi ya ya kamata abin ya kasance. Sai dai kash, na hanafi gurbatar zaman, zaman gharib, muna cikin wani zamani da yake al'amuran sunnar Annabi Muhammad ba kowa ke mai da hankali kansu ba, sai fa wanda Allah ya datarsuwa. Ya Allah ka samu na cikinsu. Ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad yau ya kasance wata irin barazana ga duk ahalus sunnati wal jama'a. Hafizahumullahu azza wa jalla wa a'anahumullahu subhanahu wa ta'ala fi ta'alimi sunna wa tatbiqiha fi masajidihim wa fi abna'ihim wa fi tullabihim. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimaki dukkanin mai riko da sunnar Annabi Muhammad cikin ɗaliban shi ne, da wurin watsa ilimin shi ne, haka ma da wurin aiki da ita. So babu ko shakka gaskiya matsala ta aure tana cikin abun da yau ke damun al'ummar musulmi a duniya, inda kai da auratayyan kawai ake yi, lakin sai dai ba wani albarka. Da an yi aure wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, kuma auren sai lallace. Me ke jawo wannan ne? Auren da ake cikin soyayya da aminci da nishaɗi da farin ciki fa kafin a yi shi, za a zo a yi wa'annan bukukuwan duk na farin ciki gabaki ɗaya, amma kuma bayan wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ya kai da kuma wannan auren ya lalace. Me ke jawo wannan ne? Su babu ko shakka da a ce mun riko da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad ingantacciya sallallahu alaihi wasallam, da auratayyarmu sun zama dindindin kamar yadda irin auren Annabi Muhammad ya tabbata fi duniya, a cikin duniya. Kuma zai kai da waɗanda muke aure mu haɗu da su a wurin Allah maɗaukin sarki yawmal qiyamati, fa nakuna min ahlil jannati ma'ahunna, sai mu kasance yan aljanna tare da matakin namu. Walakin al-yawm al'amru laysa kadhalik. Lima ya jama'atul muslimin? A yau al'amarin ba haka yake ba, abun ya canja ma'al kullil asaf, tare da dukkanin bakin ciki, babu ko shakka cewa kasancewar halin musulmi a yau gefen auratayya abun ba daɗi. Ana tozartar da haƙƙoƙin Allah maɗaukin sarki a gidan aure, inda ya kai da akwai haƙƙoƙin da Allah ɗora akan miji akan matarsa, haka ma akwai haƙƙoƙin da Allah ɗaurata ga mata akan mijinta, haka ma akan zuriyar da Allah zai ba su. Duk abin ga baki ɗaya ba haka ake ciki ba. Sai dai akan samu jaraba, babu ko shakka. Ita jarabawa wannan al'amari ne rutacce daga wurin Allah maɗaukin sarki, domin duk wanda ya ce ya yi imani Kada ya tamanin a duniya zai zauna ji daɗi, babu ko shakka. Alif lam mim, ahasiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Hakkar shi dai gaba ki bai Allah yake cewa, Allah ya fara tambaya a farkon wannan surar cewa mutane ko suna zato, suna tamanin cewa za su ce sun yi imani da Allah kuma a ƙyale su haka nan ba tare da an jarce su ba, har fa wa'inda Allah wato sun ka gabace su a cikin duniya an jarce su. Ashe jaraba ba gare mu ta fara ba. Idan kana mumini, kada ka yi tamanin za ka zauna a cikin duniya cikin ƙoshin lafiya. La, wannan kuskure ne ƙwarin gaske. Dole za a sa maka fitina, dole za a jarabce ka. Bal mun san cikin littafin Allah maɗaukin sarki ayoyi ne birjit masu yawa da ke bayani akan cewa wannan duniyar gida ne na jarabawa, babu ku shakka. Za a jarabce ku ga 'ya'yanku, za a jarabce ku kan dukiyanku, za a jarabce ku kan matanku, za a jarabce ku kan shugabanninku, za a jarabce ku ga iliminku shi ma karan kashi, za a jarabce ku kan mutanenku, za a jarabce ku kan abubuwa dama, babu ku shakka. Hatta da kan rayukan naku sai an jarabce kansu. Rayuwa wannan za a jarabce ka sanadiyyarta, kuɗaɗe ma haka su. Su kada ka yi tamanin ba za a jarabce ka ba. So babu ko shakka ita jarabawa gefen ta daban yake. Sannan wa'annan ababen su ma da ke faruwa a nan sukan yi munasaba da ita, amma me ke jawo su ne yan uwa musulmi? Gaskiya babu ko shakka cikin abin da ke jawo wa'annan matsalolin akwai saba ma littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Da a ce mun gaskanta Allah, wallahi da mun samu rayuwa mai aminci, mun zauna cikin ƙoshin lafiya. Wa'annan sunan na Annabi Muhammad, dan uwa musulmi, baka da abin da zaka riko a duniya irin su. Allah madaukin sarki ya ce wurin aure ka aure mace ɗaya, kai biyu, uku idan ka samu hali, kama yi huɗu, dot kenan, ba a wuce wannan a sunar Annabi Muhammad. Da'awatul islamiyya ba a wuce wannan auren mata huɗu. Biyu an ka fara, uku uku, haka huɗu huɗu. In baka da iko, baka da hali ne kawar ɗaya. Ya kira shababul musulmina, samarin musulmai a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin ya inganta, ka samu Sahihul Bukhari, haka ma da Muslim da Nasa'i da Ibn Majah, haka ma a cikin as-sahiha littafi na Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Haka ma ga littafin da ake ce ma Az-Zawaj wa Fada'iluhu, An-Nikah wa Fada'iluhu, kutubun kathira fi kutubis sunnah wa'anda an ka rubuta kan wato matsalolin aure da kuma falalarsa a sunnar Manzon Allah. Hadisin na Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai yake cewa ya ma'asharar shababi, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda ya samu abun yin aure, yana da abun ciyar da iyali, yana da gidan aje su, yana da ikon takalifin su, ya ce falatazawwaj, su ya aure. Abun da ke fa'ida cikin wannan auren shine fa innahu yaqaddu lil basar, lalle shi wannan auren ya fi runtsa ganin mutum da kallon haram. Domin duk wanda an ka ce ba shi da aure, wannan yakan zama da'iman ko da yaushe fi nazar ilal muharramat, zai dinga kallon abin da Allah ya haramta. Musamman zaman da muke cikin shi yau, Allah ka shigar da mu, shigar da 'ya'yanmu. Harkan nan ta fitace fitacen 'yan mata, tabarrujin da ake yi wanda bai inganta ba a sunar manzon Allah. Ba abin da ke jafushin Allah irin sa'a mu dokokin Allah madaukin sarki. Allah shi kare mu. So duk wanda ba shi da aure, babu ko shakka zai fada cikin wannan bandar, cikin wannan bala'in zai shafe shi karan kanshi. Shi gobe mun san sabon Allah fa, duk wanda ken shi bai zama lafiya a cikin duniya. Lallai idan kana son zama lafiya a cikin duniya, rayuwa ka yi nishaɗi, ka samu ƙarfi, ka samu aminci, ka samu lafiya, lallai dole ka nisanci abin da Allah maɗaukin sarki baya so. Dole ka nisanci abin da ke wato sa Allah ya fusata har ya kai da sako azaba ga mutane. So ana irin wa'annan shigar a yau kuma iyaye sun ƙyale. Allah ka shigar da su ya shigar da mu gabaki ɗaya. Ana wannan yake cewa kuma wa ahsanul farji, kuma ya fi tsara al'auran mutum daga afkawa cikin zina.
Wanda yake ita zina haƙiƙiya kada kawo ta, zina almajaziyya ake magana, inda zai kai da mutum ya je ya sa al'aurarsa inda bata rasa gare shi ba, subhanallah, har ya kai da an kai da wato afkawa cikin zina, jarimatu zina, Allah shi kare mu, wadda Allah maɗaukin sarki ya haramta anta, Annabi Muhammad ya haramta ta, ba ta da amfani. So lallai duk wanda ya aure zai samu ne. Sai ke cewa fa in lam yastati, idan bai samu ikon, wato bai da abun auren, ya ce yake ce mashi fa alaihi bisawm, to na hore shi ya dinga azumi, domin shi azumi gare shi garkuwa ne. Haka ya zo a sunar Annabi Muhammad. Ka samu ruwayi masu yawa min turuqin kathira na wannan hadisin, amma dai hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad, balma Bukhari da Muslim sun karoto shi, Allah shi kara musu yadda. So wannan kenan fa. Ya ce idan samari ya ce su je su yi aure saboda wannan matsalar da ke faruwa. Shi aure fa idan ka ce baka da shi kullum ka shiga cikin matsala. Alhamdulillah a yau ɗin nan ana yi. Yau alhamdulillah kowa na ta alfahari, abin farin ciki ne gare shi. Kowa wasu da dama cikin an haife su daga hanyar aure, alhamdulillah abin godiya ne. Amma kuma ga zinace zinace nan sun yawa. Mutum ne da auren shi fa ya tafi dinga dibin matar wani ya lalace da ita, ko ɗayar wani ya lalace da ita. Yau ya kai da cikin wannan halin da ake cikin shi a yau, akan kuɗaɗe ba abun da ba a yi. Mutum ne da auren shi, amma saboda wani bokan shi ya ce mishi sai ya yi lalaci da ƙaramar yarinya shekara 8, 10 zai je ya yi. A zo a yi da wannan yariyar, a wahal da ita, a lalata mata rayuwa, a ce amanar mahaifanta, a ce amanar al'umma, sannan kuma an ɓata mata rayuwa, kuma an ɓata wato ran Allah maɗaukin sarki, ya kai da har ya sababar da musiba ga wannan al'ummar. Yau ana wannan ko ba a yi? Ana yi. Inda zai kai da mutum ya tafi ya san fa wannan yarinyar ƙarama ce fa wadda bai halasta gare shi ba, ko da wannan ba laifi ba ne in da aure da ta sunar Annabi Muhammad, wannan ya inganta. So amma fa kuma menene zai mata? Da ƙarfi ne fa zai ƙarfi ma yarinya fyaɗe saboda mai biyan wata buƙata tashi, saboda buƙatocin duniya, musamman harkar dukiya. Mun san akwai hadisi sahihi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce da yake cewa cikinsa, likulli ummatin fitina wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma na da fitinar da Allah ke jarabta su da su. Ni kuma fitinar al'umma ta, in ji manzon Allah, su ne dukiya. Kuɗi yau akan su ba abin da ba a yi. Wurin tara dukiya yau ba abin da ba a yi kan shi. A ci naman mutum, a sha jinin shi, a yanka mutum, a je a yi zina, a je a yi luwaɗi, subhanallah, a je a yi maɗigo saboda samun kuɗi fa. Abin da za ka bari a cikin duniya, komi kuɗaɗenka wallahi al'azim za ka bar nan cikin duniya. An yi wa'inda sun fi kuɗin, amma ina suke? Sun wuce. Haratul afkar bil hikmati man qad hadana subulana azza wa jal. Kutibal mautu al khalqi wa kam falla min aslab wa afla min jabal. In ji wani malami Abu al-Atahi rahimahullahu ta'ala yake cewa aina Qaru, aina Fir'aun wa Haman wa man jama'a kaza wa kaza, ƙarshen wannan baituka nashi. Ina suke? Qarun mun san wannan. Idan muna karatu littafin Allah za mu ji kissar shi, dukiyar da Allah ya bashi, sannan da zaluncin da yake a cikin duniya. Amma Allah ya ƙyale shi ne? La. Da Allah ya ƙyale shi an zo cikin duniya, da kai baka cikin ta lafiya kalau, baka cikin aminci, saboda wancan zaluncin nasu ya fi yawa fiye da zaluncin da ake a yau ɗin nan. Eh, mukan ci haka, amma bal muna ma muna ninka nasu. Allah ya shigar da mu. So wannan kenan, abun yana faruwa. Shin sa kuɗi ba a ce kada ka nema ba, ka je ka nema, amma ka san idan ina zaka ya zaka nemi kuɗi ne. Akwai hadisi shi ma ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa zamani zai zo mutane wanda yake la yabalul mar'u, mutum bai damuwa, ba ruwan shi ina yake samun kuɗi, haka ma ina yake kashe su. Aminal halal am minal haram, kuɗin na halas ne ko na haram. Idan mai iyali ne zai je wurin neman abinci, ba ruwan shi kuɗin na halas ne ko ba na, zai dai kawo ma 'ya'yan shi gida su ci. Ana tura musu ɓanna a cikin cikinsu, ana tura musu abun da Allah yana fushi da shi. Dukiyar haram ba ta ƙara dukiya ɗan uwa musulmi, sai dai ta ƙara fatattaka dukiya, ta fatattaka rayuwa, ta lalata iyali, ta lalata zamantakewa ga baki ɗaya. Allah ka shigar da mu. So haka wannan ya zo cikin wani hadisi sahihi daga Annabi Muhammad ingantacce da yake cewa duk wanda Allah ba shi ɗaya mace, Ta kai shekara 12 bai aurar da ita ba, fa asabat isman, sai ta aikata wani zunubi, to kana zakal ismu alaihi, wannan zunubi za a rubuta shi ga wannan mahaifin ko wannan mahaifiyar da bata aurar da ita ba a lokacin ta mallaki hankalin kanta. Bisa ga wannan, alhamdulillah, muke cewa a kodayaushe ana auren indan auren, walakin sai dai ba wata natija, ba wani amfani cikin wannan da dama. To abinda an ce an yi shi ake so a ɗaure dindindin har kiyama a tafi cikin aljanna, amma an zo a wata ɗaya, a wata biyu kuma abun ya zo ya lalace. Me ke cikin wannan ne? Akwai amfani ne ko ba wani amfani cikin wannan? So gaskiya abun da ke kawo wannan matsalar yawanci rashin kula da tarbiyyar 'ya'ya ne a sunar Annabi Muhammad kafin a yi musu auren. Wa'annan 'ya'yan da muke gani, in wa musulmi, kyauta ce daga wurin Allah maɗaukin sarki. Sa'annan su wa'annan 'ya'yan za a tambayi dukkanin mutum musulmi wanda ke da su, wanda Allah ya azurta da su, ke mace ce ko namiji. Wato za a tambayi mahaifi, za a tambayi mahaifiya kan wa'annan 'ya'yan da Allah ya bata. Ya rage gare ki da ke da 'ya'ya gaba gare ki, ki tsura musu idanu, ka tsura musu idanu ka gansu. Yaro ɗaya ne, yarinya ɗaya ce, biyu ne, uku ne, huɗu ne, sun kai 10 ne, su 50 ne a cikin gida. So ka tattali amsar zaka ba Allah maɗaukin sarki a ranar kiyama. Li'annaka mas'ul, domin za a tambaye ka an abna'ika, akan 'ya'yanka maza, wa banatika, da 'ya'yanka mata. Hakaza ja'a hadithun sahihun an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisi zo ingantacce daga Annabi Muhammad. Mun san wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, as-sahiha na Muhammad Nasir al-Albani, sul Jami' littafan sunna masu yawa. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa fa shi duk wanda yake mahaifi ne, wannan shugaba ne, mace da ke gidan mijinta, za a tambaye su kan kiwon da Allah ba su. So wa'annan 'ya'yan su ma kiwo ne. A Suratul Tahrim Allah maɗaukin sarki ya ja hankalin masu imani da ce musu: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ya kuɗa suka yi imani, in ji Allah maɗaukin sarki, yake kira kan masu imani su mayar da hankali, yake cewa ku anfusakum, ku tsare kawunanku da na iyalanku daga wuta, wadda yake wannan wutar makamashin da su ne mutane da duwatsu. Kuma wurin wannan wuta akwai wasu mala'iku masu kaushin zuciya, masu tsanani ƙwarai, ba sa saba umarnin Allah, haka ma suna ƙoƙarin aikata dukkanin abin da Allah ya umarce su. Wa'annan su ne mala'ikun Allah mu saki bayan Allah ne da ke ba sa saba umarnin Allah, duk abin da ya umarce su za su aikata, haka ma abin da ya ce kada su yi ba sa yi. Su fa'anci tsar kawunanka. Cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke cewa: allimu anfusakum wa auladukum alkhaira, ku koyar da kawunanku da iyalanku alkhairi. Kaga sai an ka fara da cewa karan kanka. Ashe har idan kana son gyaran wani ka samu zuriya tayyiba taqiyya khashi'a, kaga ka fara diba kanka. Fanzur ila nafsika ya rajul, ka fara da kanka, ka tsare dokokin Allah madaukakin sarki. Idan ka tsare wannan, babu ku shakka Allah zai tsare maka iyalanka. Kuma wannan tsarin Allah kadai yakan samu ne a lokacin halin ƙurciya kenan. Ita ƙuruciya, samartaka, a lokacin ake amfani da wannan lokacin, domin lokacin ƙuruciya shine lokaci na ƙarfi, na hankali, na fahimta al'amura, kuma sannan tsarin rayuwa cikin shi. Duk wanda rayuwa ta ɓata lokacin ƙuruciya, so ko da ya gama ba ta da amfani wannan rayuwar. Duk wanda za a ce rayuwar ta ɓata lokacin budurci, ko da ta girma rayuwa ba ta da amfani wannan. Bisa ga wannan, kada ka taɓa da ɗan uwa musulmi ƙuruce ka toce cikin abin da ba shi da amfani. Kada ki yadda ƙuruce ki taɓa ta cikin abin da ba shi da amfani. Ya kasance mu rayar da ƙurucen mu da samartakan mu, haka ma da budurcin namu shi ma ya kasance cikin hali na kirki wurin bautar Allah da ƙoƙarin neman ilimi na addinin musulunci da kuma ƙoƙarin aiki da abin da mun ka sani. Domin fa shi ilimi kaɗai yana tasiri ne ga mutum ta hanyar aiki da abin da wato shi wannan ilimin da Allah ya bashi. Mun san akwai hadisai su ma sahihai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma idan ka dibi Alqur'ani, masalan gefen sallah ko ya kamata ya kasance kai karan kanka dan uwa musulmi, kai karan kanka yake ruwa musulma, ya kasance kina tsara sallolin farilla ga baki ɗayan su. Ba ya kai da ba a ce Har sai sallah lokacin ta ya wuce sannan a ce za a yi ta. Wannan kuskure ne. Duk da ko an ji sallah tana lokaci mai tsawo, amma ya kamata kai ta cikin lokaci. La'anna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala zalika fi kitabihi, kamar yadda Allah faɗa cikin littafinsa. Sallah abu ce da an ke sama lokaci, tana lokacinta. So wannan lokacin ya kamata a yi wannan sallar. Misali, Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da yin sallah. Wastabir alaiha, haka ma kai ma ka jure, kai haƙuri da wurin yin wannan sallar. Kaga sai da Allah ya fara da iyalai sannan zo karan kan kai ma. Ma'ana an fara da kai mai iyalin, ke mai iyalin ke fara kiyaye dokokin Allah wurin sallah musamman kanta, kuma ke haƙuri wurin yinta, domin ibada ce, zuciya ba su take ba, rai baya su. Inna nafsa la'ammaratu lisu, ko da yaushe ranka zai dinga umurta ka wurin aikata banna ba alkhairi ba. So sai wannan ya kai da idan ba Allah maka gaman katar ba, ya kai da ka fada cikin banna har ya kai da sallah ma gaba ki ka daina ta. So ka fara sallah, sannan iyalan da Allah baka su ma ƙoƙari tsayin daka wurin su je su yi sallah, musamman su yara. A yaushe ake mutu su yi sallah ne? Hadisi ya zo daga Annabi Muhammad ingantacce da ke bayani kan wannan. Hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad ya ce muru auladakum bis salati wa hum abna 7 sinina. Ku umurci ƴaƴanku da yin sallah suna ƴaƴan shekara 7. Idan yaro ya kai shekara 7, Annabi Muhammad ya ce a umurce shi dinga yin sallah. Masalan idan yarinya ce kina a gida, ta zo tare da ke ku dinga lokacin sallah, kada ke dai wuce sai kun zo kun yi sallar. Haka ma idan yaro ne, a turo shi zuwa masallaci, baka nan ne ka sa wani din kula da shi, baki nan ne ka sa wani din kula da ɗan ke zo masallaci ya zo ya sallah. Yake cewa wadribuhum alaiha, ku buge su akan sallah idan sun batta suna 'yan shekara 10. Wa farriqu bainahum fil madaji'i, sai ku raba su wato wurin kwanciya, ku raba tsakanin su. So kun ga wannan yadda Annabi Muhammad ke ishara akan cewa ita sallah abu ce da ya kamata a mai da hankali kanta, musamman ga yara su makaran kansu. Domin fa malamai suke shafa, duk abin da yaro tashi da shi yana cikin ƙuruciya, shi ke mai sha girma. Idan ka tashi cikin ƙuruciyarka halin kirki, wallahi ana fatar cewa wannan halin na kirki da rayuwa mai kyau mai inganci za ta bi ka cikin girmanka. Wannan kenan. So ashe kenan muna buƙatar mu karan kan mu ƙoƙarin gyara kawunan mu kafin har mu kai da yin auren shi ma karan kanshi. Domin duk wanda ba shi da imani, ba shi da karatu na addinin musulunci, wanda bai sani da tafiyar da al'amuran shi ba, wannan ko da ya aure ƙarshen ba zai zo ya kasance da kirki ba. Sai dai a cimma ƙarshe auren ya koma cikin hali na faɗace-faɗace a dare da rana. Za a kai da harkar la'ancece na juna tsakanin ma'aurata su ma karan kansu, faɗa ne za a dinga yi birjit, ya kai da kai ƙoƙarin sanadiyyar shigan matarka a wuta, ita ma ta sanadiyar shiga ka wuta. Menene amfanin wannan zamantakewar? Ba ta da amfani. Yau kuma an ka samu maƙiya Allah maɗaukin sarki, al-yahudu wan nasara la'anahum Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka kare mu daga sharrukansu. Suna yaƙan mu dare da rana, muna kan bakin mu dare na faɗi muke yi dare da rana. Dare da rana suna ƙoƙarin yaƙan mu, su raba mu ga addinin mu, bisa ga misdaqan bima qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi fi suratul baqara, yadda Allah bayan cikin lafiya cikin suratul baqara kan sharrin yahudu da nasara. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna taya ku dare da rana sai sun kauda ku daga addininku. A jaye 'yan matan ku su koma su harkar raye-raye, waƙe-waƙe, wannan fitsarar da ake rashin kunyar a dingan shi. Allah ka shirar da mu. Haka masu ma samarin a mai da su wasu su raye-raye, waƙe-waƙe, zaman banza da fi ba sana'a yi, za a samu wannan. Kuma abun da ke faruwa ne nowadays lokacin da muke cikin shayo ɗin nan. So gaskiya 'yan uwa musulmi, har idan muna son gyara cikin waɗannan matsalolin, yana buƙatar mu karan mun fara gyara kawunan mu. Idan muka gyara kawunan mu, Allah zai cika mana abin da muke buƙata, domin ba mu iya kawunan mu, lallai sai abin da Allah ya taimaka muna. Muna roƙon Allah ka taimaka mana wurin gyara waɗannan al'amuran. So lallai muna buƙatar wannan dai a farko. Sa'annan wannan matsalar ke faruwa a yau ɗin nan, musamman gefen auren nan, ya kamata 'yan uwa musulmi a yi ƙoƙari a kiyaye waɗannan matsalolin. Ya kasance idan za ka ba da auren ‘yarka, ka dibi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba ‘yarka. Haka ma kai ma za ka nemi aure ne, Ko za ka ba da auren ne ga mace ce za a aure da ita ma a dibi wanda an ka ce a ba auren, ita ma a dibi wadda an ka ce auren a sunar Annabi Muhammad. Mu musulmi a koda shi idan za mu aiki, za mu yi wani abu ne cikin addinin Allah, muna ƙoƙarin riko da littafin Allah ne da ingantaccen sunar Annabi Muhammad, haka ma da bayanin magabatan musulunci, Allah ka ji kansa musu rahama. So babu ko shakka hadisan Annabi Muhammad sun zo suna bayani akan cewa wa ya kamata a aura cikin maza, haka ma wa ya kamata a aura cikin mata, wato qualities da ake buƙata wurin ƴa mace da qualities da ake buƙata wurin ɗa namiji. Hadisai sun zo daga Annabi Muhammad, muna jin su dare da rana a makarantun ne ana karanta muna, haka ma malamai suna wa'azi dare da rana kan wannan. Allah ka shigar da mu. So lallai har idan muna buƙatar tsira cikin mu, fa khairul hadi hadi Muhammad. Mafi alkhairin shari'a shine shari'a ya halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wannan gefen aure. So har idan an samu cewa mun san hadisin da ya inganta daga masalan da yake cewa a gefen su mata, yake cewa tun kahil mar'atu li arba'in, wato mutane suna auren mata saboda abubuwa guda huɗu. Yawanci suka dibi wa'annan qualities ne guda huɗu wurin auren mata. Na farko yake cewa limaliha, wasu suna auren mace don dukiyar ta kadai. Wali jamaliha, wasu kuma suna auren ta kadai saboda kyan da ke Allah ya bata. Wali hasabiha, kuma suna auren ta saboda dangantakarta, yar wani ce, yar wani ce, wani babban mutum da an ka sani a duniya, mai wato mai kenan ko wanda ke da hali. Haka ma yake cewa na huɗu wala dini, wasu kuma suna auren ta don addininta. Shi wani kadai na buƙatar mai addini ce, mai ilimi na addinin musulunci. Shi idan ya samu hafizar Qur'ani ce, ta san sunar Annabi Muhammad, mai sa sutura ta musulunci kirki, shi ita yake buƙata. So kaf bayan manzon Allah kawo wa'annan jirin qualities ɗin na mata gabaki ɗaya, sai ke ba da shawara a matsayin shi na fayyan halitta sallallahu alaihi wasallam, idan za ka yi aure wa kamata aura? Sai ke cewa fasfar fi zata dini, ka danki ma abuciya addini. In ba haka ba lalle abun zai lallace, babu ko shakka. Amma idan ka riƙe ma'abuciya addini, duk yadda za a samu ta fanɗare maka, cikin ikon Allah zai taru maka ita, musamman idan ya dibi niyyarka da cewa da za ka yi auren don me za ka yi auren. Wasu kan yi aure kawai don shawa a yau, ba aure don bautar Allah ba. Kina a gidan mijinki, bauta ke ma Allah. Ki kalli fuskar mijinki ki yi murmushi, wannan za a baki lada sunar Annabi Muhammad. Ki kalle shi ka harare shi, wannan kuma zai ja da ya sa Allah ya la'ance ki fi duniya, wa takuna mal'unatan aidan fil akhirah wa akhiran fi nar jahannam. Allah shi kare mu. So ashe yana buƙatar yau mata su mai da hankali wurin karatu na addinin musulunci, musamman sanin zamantakewa ta auratayya. So wannan kenan. Haka masu ma gefen mazajen su ma a yau yake cewa idza atakum man taghdawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk mutum da ya zo muku kun yadda da addinin shi da halin shi, an bincika an ji mutum ne mai riko da addini, yana halasta masallaci wurin sallolin farilla, kila ma ana samun shi a sahu na farko, yana zuwa karatun addinin musulunci, kuma yana da halin kirki, an san ba mutum ba ne da ke biyar mata, ba mutum ba ne da ke shaye-shaye, ba mutum ba ne da ba shi da mutunci ga sauran al'umma, bai girmar da manya, bai girmar da ƙananan yara, bai tausayin su, yana cin zarafin mata, shi kan wannan su ba za a ba shi ba. Amma idan ya kasance ya kuɓuta da wa'annan halayen, ya ce mai fa zawuju, ku aurar da shi, wato ku ba shi auren wanda zo nema. Ya ce illa taf'alu zalika, har idan ba ku aikata wannan ba, ta kun fitnatun fil ardi fasadun kabir, za a samu fitina mai wato cikin ƙasa, haka ma da banna mai girma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da yafi samuna kan abin da ya kamata a yi. So ya ciki ikon Allah ake yin auren ba don haka ba, ake canja abin ga baki ɗaya. Yau idan baka da dukiya ba a baka auren ne, ga tsadar sadaki ta yi yawa, shiddatu ghila'ul muhur, abin ya tsanani ƙwarin gaske. Duk yadda aka samu aure ya yi sauƙin sadaki, su babu ku shakka fa yakan ƙara wato armashi wannan auren, kuma da samun soyayya tsakanin ma'auratan guda biyu, kuma ƙarshe da yake kai da ake a samu zuriya ta kirki wadda al'umma za ta yi farin ciki da ita. Amma ƙarshe fa in ba irin wannan auren mai ake samu, sai a kai da a samu cikin shiyoyi yara ga sunan ba mutunci. Yaro ya kai da yau ba irin da ba, bai girmar da wanda yake mahaifin shi ne. Yau mahaifi ɗaya bai kai da bai ma yaran unguwan ne ga baki ɗansu magana su ji, saɓanin ada. Sai a samu mahaifi da cizo ɗaya ya zo cikin unguwa, duk yara kowa ya mai da hankali ba shi girman shi don zai wuce. Amma fa yau ko ƙwallo suke sun kawo wuce yau za su bankaɗe ka ba ruwansu. To me yake jawo irin wannan ne? Yau ba wanda isa kan ɗan wani, ko ba haka ba? Ya kai da kai ke da ɗan ɗin fa ka haife shi fa, amma kuma wani bai isa mashi magana ba.
Har idan yau kan nuna cewa kai wani kake ga ɗan ɗan wani, ɗan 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 uwanka ba ne fa, amma me zai faru? In ma dai a samu matsala wurin ita iyalin shi, matar shi kenan, ta taso ta dinga maka faɗa, cin ka koshin ka su da ka ko menene kai ke bashi kaza da kaza. So ku ji fa yan wa musulmi fa. So wannan yawanci shi ke janda rashin girmama wancan auren, abin wancan shirin ta Annabi Muhammad wurin gefen aure ke jawo wannan matsalolin. Ya kai da su 'ya'yan ga sunan dai sun zama ballagazai a cikin duniya kaɗai, ba wanda ya gare su. So idan an samu wannan, me zai kasance? Ƙarshe sai sace-sace, ko ba haka ba? Zinace-zinace, zaman banza, ɓata lokaci, shaye-shaye kaɗai zai koma cikin wannan. Allah ka shigar da mu. Bisa ganin muke ƙara kida musamman a cikin wannan unguwar tamu, abin da ke faruwa a cikinta. Wa'annan 'ya'yan namu da ke zama su kai har ƙarfe kusan 12 na dare suna zaune ana wasa a cikin dare cikin wa'annan Android phones, gaskiya wani matsala ce mai girma. Mun ta kira kan wani matsalan, Allah ka sa a ja kuma Allah ka shigar da mu. Amma masu ƙoƙarin gyara wannan kaɗai haƙƙi ne da ya ga al'umma kusan uku cikin wannan. Malamai dai su karin kansu za su yi wa'azi, kuma cikin ikon Allah suna yi, Allah ka saka musu da alkhairi kan cewa ƙoƙari wurin gyara tarbiyyar 'ya'ya, musamman kowa ya san halin abin da ke damun shi ne. Musamman mu unguwar nan gashi mun sani, kuma kan zo mu faɗi abin da ke faruwa cikin harkar hikima, ba harkar faɗa ba, ta sa kuma da ƙoƙarin gyara al'amuran rayuwar mu gabaki ɗayanta, domin muna dibin abin da idan ba gyara shi a yanzu nan ba zai faru a gaba. So lallai sa'an nan kuma na biyu kuma cikin masu haƙi kan wannan su ne iyaye. Sai ku ji tsoron Allah maɗaukin sarki iyaye, wannan amana ce Allah ba ku. Wallahi komai shekarunka a cikin duniya, komai shekarunka a cikin da zaka bar wata rana. Kuma idan ka mutu ka bar duniyar nan, zaka ce ma Allah kuma zai tambaye ka kan wancan alƙawarin da yi fa. Dole sai ya tambaye kan yayanka, dole. Me kai musu ne cikin rayuwa? Ka bar ɗanka a duniya, kin bar ƴarki a duniya, ta zama barazana, ta zama haɗari, ta zama annoba ga al'umma, ya zama annoba ga al'umma. Shine ɗauke ɗauke kayan mutane, shine fada da wannan, ya tafi ya yanke wannan, ya soke wannan, ya menene da sauransu. Ya sha wannan tabar, ya sha wannan kala abun shan da ake sha na ƙwaya, ya burkuta mashi ƙwaƙwalwa da sauransu. So gaskiya wannan bai kamata ba. Sa'annan kuma sai masu unguwanni, masu unguwa ba da masu hali a cikin shiya, shine shugabanni kenan. Lalle masu unguwanni wannan wajibi ne akan kai da ke mai unguwa ka mai da hankali kan waɗanda kake mulka, domin kai ne matsayin shugaba a gare su. Duk abun da ya faru a cikin shiya, lalle babu ko shakka idan baka mai da hankalin kan shi ba, yakan zama ka bala'i yau na kiyamata, domin za a tambaye ka. Duk wanda yake mai anguwa ne wannan, dagaci ne, sarkin musulmi ne, president ne, wane ne, chairman ne, kansila ne, ga wa'annan al'ummar za a tambaye su duk abin da ke faruwa gare su. So gaskiya muna buƙatar gaskiya tsari mai kyau cikin wannan unguwar namu. Muna son Allah shi kare wannan shiyar da komawa da halin take a cikin sha'ada. Alhamdulillah, Allah ya kare mu a can da abin da ke faruwa. Can da kaka yake karuwanci ne, shaye-shaye ne. Muna gode ma Allah da ya kare mu da wannan bala'in. So shi ake sa kuma yanzu kuma insha Allah ta'ala bi idnillahi subhanahu wa ta'ala wannan ba zai kasance ba. Allah shi kare mu. So gaskiya ƴan uwa musulmi a maida hankali kan wannan. Wa'annan ƴaƴan ba maida hankali kansu, abinda ake a daina shi. Inda za a ce maka musamman irin cikin wa'annan unguwanni an kai da yaro shekara 10, 11 ya riƙa taba wannan sigari ya sha a bakin shi, abun yayi tsanani ai. Yana faruwa kuma iyaye sun sani da dama cikinsu, wasu kuma sani cikinsu ba. Suna da kaka bincika ɗanka wane ne abokin shi, domin abokantaka tana tasiri ga aboki. Duk inda aka ce gashi wani abokin kirki ne, za ka ga shi ma wannan nashi abokin kirki ne. In aka ce kuma mutumin banza ne, kuma za ka ce ma abokin nashi mutumin banza ne. So lallai wajibi ne akan kuke bincika wace ce abokin aiki, wane ne abokin ɗanka. Har idan ba abokin kirki ba ne, a raba wannan alaƙar daurori, ko ka ja su ka musu nasiha ga baki ɗaya ka shigar da su, domin ɗana kowa ne ga baki ɗaya. In ka ga ɗan wani cikin bala'i, ka roƙi Allah ka shigar da shi kuma mashi sauƙin wannan abu. Kai ma ka roƙi naka Allah shi kiyaye shi, Allah ka shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah ka ba mu ikon riko da sunnar Annabi Muhammad da haƙuri wurin da'awa kanta da taimaka ma addinin musulunci dare da rana da ɗalibai mu da ke karatun addinin musulunci. Allah ka ƙara buɗe musu fahimta, da wanda ke hada Qur'ani Allah ka ba su ikon kammalawa, wanda ba su fara ba kuma Allah ka ba su ikon farawa. Allah ka sa 'ya'yan su kasance 'ya'yan na kirki wanda za a alfahari da su a cikin duniya, haka ma a gode ma abun ƙarshe a ranar kiyama, ya kai da su sanadiyar shiga 'ya'yansu a cikin aljanna. Allah shi kare dukkan kare mu daga wa'annan sharukan na Yahud Nasara da sun ka bullo a duniya yau, suna ƙoƙarin yaƙan musulmi hanyar ko wacce ta harkar social media ne da sauransu. Allah shi kare mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.